Sarki ya san da faruwar wannan abin, da lokacin da abin nan zai faru, da gurin da abin nan zai faru, da yanayin yadda wannan abin ma zai faru, da abin da zai da faruwar wannan abin. Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da wannan abin, kamar yadda ya zo cikin hadisi na Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Awwalu ma khalaqa Allah alqalam." Abu na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta shine alqalami. قال له: اكتب. Ya ce ka yi rubutu. قال: وما أكتب؟ قال: اكتب مقادير الخلائق إلى يوم القيامة. هكذا الله من سكينة: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. Babu wata musiba da za ta faru bayan ƙasa ko kuma ga jikunan ku face wannan yana rubuce a littafi min qabli an nabra'aha, tun gabanin Allah madaukakin sarki ya zartar da wannan abin, Allah madaukakin sarki ya rubuta shi. Saboda haka nasakh ba wai a'a wani abu ne da Allah bai san da shi ba sai ya sa Allah ya canja hukuncin. Sam, tun kan Allah ya sammai da ƙasai, Allah madaukakin sarki ya tsara ga lokacin wannan hukuncin, ga lokacin wannan hukuncin, ga lokacin wannan hukuncin. Hakan ya ce da uwa cikin Alƙur'ani mai girma: "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja." Waɗannan al'umman ya sa musu wannan, waɗannan ya sa musu wannan, waɗannan ma ya sanya musu waɗannan dokokin. To wannan ya kawo mu ga tattaunawa game da annasu fi naskhi tarafani wa wasita, abin da maluma suke faɗi, kamar yadda ya zo ma'ana cikin littafin Az-Zurqani, cewa annasu fi naskhi tarafani wa wasita, mutane dangane da nasakh faruwarsa cikin Alƙur'ani mai girma sun kasu gida uku. Akwai ɓangare na farko can gefe, akwai na biyu ma yana can gefe hakan nan, sai kuma akwai tsaka-tsaki. Waɗanda suke can gefe, akwai masu kore cewa babu ma naskhu baki ɗaya hakan, cewa Allah madaukakin sarki baya shafa hukuncinsa. Wannan kuma mun karanta raddi game su inda Allah yake cewa: "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha." Sannan akwai kuma masu cewa ƙwarai Allah madaukakin sarki yakan yi naskhu hakan nan, kuma ma'anar naskhun nan ya ƙunshi albada'a wa nushu'u ra'ayin jadid, ya ƙunshi cewa a daga baya Allah ya gano wani abu ne hakan nan, shi yasa ya ba da sabon hukunci. Wannan shi ma magana ce wacce take ba daidai ba, sai na Ahlus sunna kuma ba da amsa game da wannan. Allah madaukakin sarki bi kulli shay'in alim, ahata bi kulli shay'in ilma, ya'lamu ma kana wa ma sayakunu wa ma la yakunu. Mun karanta hadisi na Abi Huraira da ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko da Allah ya halitta shine alqalam. Hakan nan mun karanta aya ta Alqur'ani mai girma da Allah madaukakin sarki ke cewa: "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir." Saboda haka Allah na sane da komai. Sai magana ta uku, su ne masu Ahlus sunna wal jama'a, suna cewa lalle akwai nasu cikin Alqur'ani mai girma, kuma wannan naskon nan ba ma'anarsa, wannan naskon nan ma'anarsa shine Allah na nuna mana cewa lokacin hukunci nan na farko ya riga ya ƙare, kuma lokacin hukunci na biyun nan ya kankama hakan nan. Kuma ba yana nufin wani abu Allah ya gano shi yasa ya kawo sabon hukunci ba, tuntuni ya san komai, yana sane da komai da komai hakan nan. Wannan shine abin da muka tattauna shi a shafi na wato ainihin 4 cikin wannan fefar hakan nan. Sannan a alal misali ya bayyana mana sharuɗa a nan na annasku hakan. Ya ce na farko, kamar yadda muka ambata, nasakh ɗin nan baya kasa dole ne ayar da za a shafe sai ta ɗauki hukunci, ba a shafe labari, hukunci ake shafewa. Sai ta hukunci ake shafewa. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu kuma, abin da zai shafan sai ya zama dalili ne, hujja ne, ba kawai da san zuciya ko da ka ake cewa wannan ayar an shafe ta hakan nan ba. Sa'annan sharaɗi na gaba, a ayar da za a shafan ma Ita kanta ma sai ta tabbata cewa ga ta nan, ga dalilinta, sa'annan wato ake ce ake samun nasu hakan nan. Sa'annan kuma ayar da take shafewar sai ta zama ita ce ta zo, sai ta zo bayan wannan ayar nan ta farko wacce take shafewa. Sai sharaɗi na biyar shine cewa an yakuna baina hadaini dalilain ta'arud, ya zama akwai karo tsakanin wannan ayar da wannan ayar ta yadda ba yadda za a yi a haɗa su su tafi daidai hakan nan. To sai an samu waɗannan sharuɗan guda biyar sa'annan ake samun annasu hakan. To ya kai mu ga magana cewa wasu maluman suna itlaqi a wani lokacin, suna itlaqin a at-takhsis akan wato ainihin nasakh a littattafai. In mutum yana karantawa wani abin ba naskhu bane, amma wani malamin zai ce naskhu ne. To anan yana jan hankalinmu ne cewa akwai itlaqi, akwai nasakh mai ma'anan raf'u hukmin shar'iyyin bi dalilin shar'iyyin mutaakhirin anhu, wannan shine nasakh ittifaqan. Akwai kuma abin da wasu maluma suke ce masa nasakh, shine at-takhsis. Duk inda aka samu umumi sai aka samu an keɓe wasu, to wasu malaman sai su ce hada mansukhun. To shi yasa wasu yutliquna at-takhsis ala an-nasakh hakan. To anan malam ya kawo mana wasu abubuwa masu fayyacewa, masu bambancewa tsakanin an-naskhu da at-takhsis. Abu na farko da ke bambance mana tsakanin naskhu da takhsis shine cewa shi an-naskhu ɗin nan abinda aka shafe daman can an hukunta cewa a yi aiki da shi, amma shi at-takhsis abinda aka khassase aka keɓe daman can ba a nufinsa. Misali, Allah madaukakin sarki ya ce falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. To wannan takhsis ne. Da Allah madaukakin sarki ya ce falabitha fihim alfa, ba yana nufin alf ɗin bane, yana nufin mene? Nawa yake nufi? 950. To amma shi nasbu in ka gan shi ya zo hakan nan, to hakan nan ake nufinsa hakan nan. To wannan yana daga cikin abin da ke bambanta annasikhu da kuma annasku da kuma at-takhsis. Anna al-mansukha urida, shi an yi nufinsa, an yi nufin wato ainihin gaya wa mutane su aikata wannan abin. Amma shi al-mukhassas wanda aka ɗan keɓe, to babu shi, wanda aka keɓe babu shi, babu irada na cewa daman ya hukuncin ya shafe shi baki ɗaya hakan. Sannan abu na biyu, annashu dole ne ayar da za a shafe ya zama ta riga zuwa, amma takhsis, al-mukhassis wal mukhassas suna iya zama a aya guda, suna iya zuwa ma wato ainihin tara hakan nan, musamman ma idan ya zama mukhassis ɗin sifa ne, ko ya zama badal ne, ko ya zama sharaɗi ne, ko ya zama istithna'i ne alal misali hakan nan. To wannan do yana iya zuwa haɗa hakan, kamar yadda muka karanta aya falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aya, wannan illa 50, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. To sai Allah madaukakin sarki ya ambata mana shi ana, amma a aya guda a haɗe suka taho hakan nan. Shi kuma nasir sai sun bambanta, wannan na wancan ayar, wannan na mene wancan ayar daban hakan. To wannan yana nuna mana bambanci tsakanin annasku da at-takhsis. Wannan shine abu na biyu hakan. Abu na uku, shi annasakh yana iya shiga a abin da yake shi kaɗai ne, kamar alƙibla. Allah madaukakin sarki da ana fuskantar Baitul Maqdis, sai yanke hukunci cewa a fuskanci ɗakin Ka'aba. Wannan guda ɗaya ne kawai. Shi kuma taksis yakan shiga abu ne wanda yake da yawa hakan, sai ya keɓe wasu daga cikin waɗannan hakan ne, keɓe wasu daga ciki. Kamar falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, kaga shekarun na da yawa, sai aka keɓe wasu daga ciki aka ce banda shekaru 50 hakan. To wannan shi ma yana daga cikin abin da ke bambance annasku da abin da ake ce masa at-takhsis. Sa'annan shi annasku ba a keɓance shi, ba a masa nasakh, ba a samun nasakh sai da wani dalili. Amma shi takhsis Ana iya samun taksisi ko da ba da dalili na aya ba, ko da ba da dalili na hadisi ba, kamar yadda zo cikin Alƙur'ani mai girma. Allah mai saki yana cewa tudammiru kulla shay'in bi amri. To hal dammarat as-sama' wal ard? To kaga wannan ya zama ya fita daga cikin wannan umumin. Wannan taksis ne, amma maluma suka ce bil hissi, domin ana gani bata dammara sammai da ƙasa ba hakan. To amma shi nasikh alal misali hakan nan, shi an-nasikh sai an samu dalili. Shi yasa ta'rifin sa yake raf'u hukmin shar'iyyin bi dalilin shar'iyyin bi dalilin, laysa bil hissi wa laysa bil aqli wa laysa bil qiyasi, bi dalilin, sai ya zama da wani dalili hakan. Sa'annan kuma an-nasikh yana shiga ne a hukunce hukunce, amma shi taksis yana iya shiga hatta abin da ba hukunci ba ne, hatta abin da yake labari ne alal misali hakan nan ana iya samun taksisi cikin wannan hakan. Sa'annan kuma shi annasku raf'un ne, shi kuma at-taksis bayani ne. Shi annasakh shafewa ne, shi kuma taksisi ƙarin bayani yake yi, ƙarin siffa yake daɗa bayyanawa hakan. Wannan duna daga cikin abubuwa da ke bambance annasikh wal mansukh da al-mukhassas wal mukhassis, da wanda aka masa taksisi da wanda ma ya wato ainihin a khassase hakan nan. Sa'annan kuma abu na ƙarshe a wannan da ke bambancewa tsakaninsu shine cewa sau da yawa shi nasakh bai ma zuwa har sai an yi aiki da wannan hukuncin, amma taksis domin shi bayan ne, to ba a jinkirta bayani bacin wato lokacin da ake a kan lokacin da ake buƙatar wannan bayanin hakan. Ina fatan mun gane wannan. Misali, Allah min ɗoyin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Allah min ɗoyin sarki wannan ayar ya yi umarni duk wanda ke son ya gana da manzo sallallahu alaihi wasallam to ya bada sadaka, ya bada sadaka, sa'annan ya gana da manzo sallallahu alaihi wasallam. In ya bada sadaka to an yadda ya gana da annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan wasu maluma suka ce wannan nasakh ne, wasu kuma suka ce wannan ai ba nasakhu bane, don bai tabbata cewa an yi aiki da shi ba, amma an rawaito, ba Suyuti ya ambata cewa an rawaito cewa Aliyu dan Abi Talib ya yi aiki da wannan, to saboda hakan nan sai zama nasakhu ya shige shi. Amma shi at-takhsis bayaninsa yakan zo kafin a yi mene, a yi aiki, mana aya ba ta zama mansuha har sai in an taɓa yin aiki da ita, sai an yi aiki da ita sai kuma dalili ya zo ya shafe wannan, to an samu nasu hakan. Shi kuma taksis zaka kan ma a yi aiki taksisin ya rigaya ya zo shi hakan. To wannan na daga cikin abubuwan da maluma suka kawo domin su bambance mana tsakanin nasxu da kuma at-takhsis. Wani lokaci a wani littafin zaka yawaita karantawa kamar Ibnu Juzai al-Kalbi a tafsirinsa Kitabu Tashil li Ulumi Tanzil, zaka yawaita jin nasxu mansukha, ya kawo ayoyi masu yawa da yake ganin cewa shafaffu ne hukunce hukuncensu, to amma a gaskiyar zance takhsisi ne mafiya yawa daga cikinsu, ba nasxu hakan ba nasxu bane. Sannan sai mabhasi na biyu ya ce anwa'un naskhu fil Qur'an, ya ce ire-iren naskhu fil Qur'an. A nan shi muna da magana ta Imam Suyuti, yana cewa wala'alla itlaqa an-nasakh ala at-takhsis huwa alladhi hamala ba'd al-mufassirin ala iddi'a'i an-nasakh fi ayatin laysat min an-nasakh fi shay'in. والحق أن الآيات المنسوخة قليلة, قليلة جدا. قال السيوطي: وهو على الحقيقة قليل جدا وإن أكثر الناس من تعداده. Sai mabhasi na biyu, qala anwa'u an-nasakh fil Qur'an al-Karim, shafi na 7, yace nau'o'in nasakhu a cikin Alqur'ani mai girma. Cikin Alqur'ani mai girma muna da nau'o'in nasakh guda uku. Akwai a shafa aya, a shafa ma hukuncinta.
Ayar ba an shafe karatunta, an shafe tilawarta, an shafe ma hukunci nata hakan. Ya ce kamar misalin abin da aka rawaito cewa ashuru rada'atin yuharrimna. Ya ce an rawaito daga Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, tana cewa annaha qalat kana fima unzila min alqur'ani ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna thumma nusikhat bi khamsin ma'lumatin wa tuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hunna mimma yuqra'u min alqur'an. Cewa waɗannan ayoyin ashiru rada'at, khamsu rada'atin yuharrimna, tsotso shan nono sau biyar yakan haramta wanda ya sha nonon, yakan haramta shi ga wacce ta shayar da shi in aka tsotsa aka sami sha har sau biyar hakan nan. To Nana shi take cewa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, da yake an shafa wannan dab da rasuwarsa, an shafa wannan, ta ce har bacin rasuwarsa wasu waɗanda ba su san da wannan ba ma suna ma karanta wannan, sai san faɗa sai a ja hankalinsu alal misali hakan. Ƙala to wannan shine na farko, an shafe tilawar, an kuma shafe mene, an shafe hukuncin. Sai na biyu, naskhul hukmi duna tilawati, naskhu al-hukmi duna tilawa. An shafe wato ainihin hukuncin amma tilawar na nan. Wannan shine wadda yawanci aka fi maganganu a kansa hakan, hukuncin aka shafe amma tilawar na nan, amma tilawar na. To saboda kada wani ya zo ya ga tilawar ya ɗauka hukuncin na nan hakan, shi yasa maluma suka yawaita rubuce-rubuce game da wannan annasikh wal mansukh ɗin nan. Sai na uku kuma misalinsa, wannan akwai misalansa da yawa wadda insha Allah azza wa jalla za mu yi karatu game da su daki-daki hakan. Qala ya ce mas'ala ta na uku kuma nasxu tilawati duna al-hukmi, shine a shafe tilawa amma banda hukuncin. Tilawar baya nan amma hukuncin yana nan, hukuncin yana nan. Yace misalin sa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Yace an rawaito daga Umar dan Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, da Ubayyu dan Ka'ab annahuma qala, cewa su biyun nan dukkanin su sun ce kana fi ma unzila min alqur'ani, ya kasance daga abin da aka saukar cikin alqur'ani mai girma, ash-shaykhu wash-shaykha idza zana ya farjumuhum albatta. Yace ash-shaykhi ma'ana katangaggen mazinaci dattijo wanda ya taba aure, idan yayi zina ita ma wacce ta taba aure ta yi zina, Allah madaukakin sarki ce farjumuhum albatta. Sayyidina Umar ya ce kada wani ya ce ba na ganin rajamu alqur'ani mai girma, faqad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa rajamna. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi jifa kuma mu ma mun yi jifar. To wannan ayar hukuncinta a tilawarta aka shafe amma hukuncinta yana nan hakan. Sai abu na gaba ƙarƙashin wannan, nasxu an-nasxu ila badal wa ila ghairi badal. Ayoyin da aka shafe hukunce-hukuncensu akan shafe su ne a kawo sabon hukuncin, ko akan shafe su ne kawai a bar mutane, ko da ko barin mutane aka yi shi ma hukunci ne. Domin hukunci al'asul imma abin da zai zama dole ka yi, ko kuma dole ka bari, ko kuma ana son ka yi ko ana son ka bari, ko kuma da yinka da barinka duk menene ɗaya ne, to shi ɗin ma hukunci ne. Don aka shafe ba a ce ga wani abu dole ka yi a madadinsa ba, kenan an shafe shi daga hukuncinsa na da zuwa ga ba a son ka yi ko an hana ka yi ko kuma an halalta maka kana iya yi kana iya bari hakan. To ƙala anan ya ce da yawa daga cikin maluma sun tafi zuwa ga cewa ana samun nasikh ila badal da kuma nasikh ila ghairi badal. Ana iya samun hukunci a shafe shi zuwa ga badal, ana iya samun hukunci a shafe shi ba da badal ba. Sun kawo misalin a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, shin wato sadaqat, fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus sala wa atuz zaka. Suka ce wannan sadakan nan an shafe ta ba a kawo madadinta ba.
Ba ce ga wani abu da za ka yi ba. Sa'annan kuma ayoyin da aka shafe ila badal, imma badal ɗin ya zama daidai da sabon hukunci da tsohon hukuncin su zama daidai, nauyinsu ɗaya, ko kuma sabon hukunci ya zama ya fi nauyi, ko kuma sabon hukunci ya zama ya fi sauƙi. Wannan shi ma mas'ala ne da maluma ke tattaunawa ƙarƙashin annasikhu wal mansukhu. Na farko, annasku ila badalin akhaf, a shafa hukunci a bada wani hukuncin da bai kai shi tsauri ba, bai kai shi tsanani ba, kamar hukuncin azumi da aka shafe: uhilla lakum lailatas siyami arrafath ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Da hukunci na farko, in dare yayi mutum har yayi bacci, to ba zai ci abinci ba, kuma ba zai sha wani abin sha ba, ba zai kusanci iyalinsa ba har sai shikenan. Hakan nan zai wuce da azuminsa, kamar yadda Allah ya ce: kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina, an wajabta muku kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka gabace ku. To hakan da su aka wajabta musu, to mu ma hakan nan sai saura haka. Sai daga baya Allah ce: to uhilla lakum lailatas siyami arrafath, to ku yanzu an hal ko kayi bacci matuƙar dai da sauran dare, to an halalta maka, kana iya kusantar iyalinka. Ya ce kuma wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ku ci ku sha har sai alfijiri ya keto. Da ba haka hukuncin yake ba. To kaga an kawo sabon hukunci, an shafe na da, da sabon da na da, wanne ya fi sauƙi? Sabon ya fito. Shine annasku ila badalin akhaf. Sai kuma na biyu, annasku ila badalin musawin lahu, a shafa hukunci da wani hukuncin wanda ɗaya suke, kamar fuskantar Baitul Maqdis. Da ana fuskantar Baitul Maqdis, Allah ya ce a juya a fuskanci ɗakin Ka'aba. Da wannan da wancan wanne ya fi? Duk ɗaya ne, dukkaninsu nauyinsu ɗaya hakan. Sai na uku kuma, annasku ila badalin wadda zai zama shi ya fi wato asqal, ya fi nauyi hakan. Shine zaɓi da aka baiwa wasu mutanen game da yin azumi hakan nan, cewa ko su yi azumi ko kuma su ciyar. Aka shafi wannan zaɓen, aka ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Babu wannan zaɓen. Da Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan wa an tasumu. Sai Allah ya ba su zaɓi, ko ku yi azumi ko kuma ku ciyar, alal misali. To wannan zaɓi ne, amma daga bisani sai Allah madaukakin sarki ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. To kaga an shafa hukunci na farko wanda ya ƙunshi zaɓi, an ba da hukunci na biyu. Wanne ya fi nauyi? Na biyu ya fi nauyi. To wannan shine annasku ila badalin athqal, zuwa ga wato ainihin wani hukunci wanda ya fi nauyi hakan. Sai ma ya bihi nasakh, da me ake shafewa? Mun ce ba a shafa aya sai dai da dalili. Wasu maluman suka ce sai dai da aya ta Alqur'ani kawai. Wasu maluman suka ce a ana iya shafewa ma da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam hakan. To wannan shine abinda maluma suka tafi zuwa gare shi hakan. To misali na farko, naskhul Qur'ani bil Qur'an. Sai na biyu kuma, naskhu al-Qur'an bis sunna, shafa ayar Alqur'ani da wata aya ta Alqur'ani. Fadan Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasul faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. نسخت، an shafe ta da faɗin Allah madaukakin sarki: a ashfaqtum. Hakan nan ma ayoyi da dama, kamar aya da muka karanta daga farko, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. An shafe ta da والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Wannan misalin sa kenan. Hakan nan kuma naskhul Qur'ani bis sunnati, shafa wato ainihin Alqur'ani da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu maluman suna ganin wannan mai yiwuwa ne, wasu kuma suna ganin cewa wannan ba mai yiwuwa ba ne hakan nan ba. Suna ganin cewa wannan ba mai yiwuwa ba ne. Waɗanda suke ganin cewa mai yiwuwa ne suka ce ai an halalta wato ainihin cin naman, wato ainihin an haramta cin naman alhumur al'ahliya, jaki na gida, da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Khaybar, bacin Allah madaukakin sarki ya saukar da aya: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bihi. To sai wannan shine misali da maluma suke kawowa, suke ganin cewa ana iya samun wannan wato ainihin nasakh na. Sa'an nan kuma abin da ya shafi Qur'ani, naskhu as-sunna bil Qur'an, al-Qur'ani ya shafa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wasu maluman suna ganin cewa a'a, ma da yawa daga cikin maluma sun tafi zuwa ga cewa abu ne mai faruwa, abu ne wanda yake yiwuwa. Sun buga masa misali da yarjejeniya da aka kulla da manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin sulhul Hudaybiyya, cewa duk wanda ya musulunta daga garin Makka ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam zai mai da shi. An yi wannan yarjejeniyar, sunna ce kuma ta manzo sallallahu alaihi wasallam wannan. Amma daga bisani Allah min sarki ya ce matan musulmai waɗanda suka zo su, Allah min sarki ya ce kada a maida su, fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun. Sai ya zamana cewa wannan aya ce ta Alqur'ani mai girma ta shafe wani hukunci da ya zo cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ala kulli hal, a gurguje, akwai al-Imam As-Suyuti ya ambaci ayoyin da shi a fahimtarsa yake ganin cewa an shafa hukunce-hukuncensu. Ya ambace su, ya mayi musu baiti, ya ce: wa qad dhakara as-Suyuti 21 ayatan mansukhatan. Qala fa hadhihi 21 aya mansukha ala khilafin fi ba'dha. Yace akwai saɓani cikin wasu waɗannan ayoyin ma. La yasihu da'wa an-naskhi fi ghayriha fil asahi. Yace la yasihu da'wa an-naskhi fi ghayriha. Yace shi a fahimtar sa bai ganin ya halatta a yi da'awar ma nasakh a wata ayar in dai ba a cikin waɗannan ayoyin guda 21 nan da ya kawo mana ba. Har ila yau cikin maganan sai ce wal asahhu fi ayati listi'dani, cewa abin da ya fi inganci dangane da aya ta neman izini da ayar rabon gado, al-ihkam, cewa waɗannan ayoyin ba a shafe su ba. Fasarat 19, sai suka zam 19. Wa yudammu ilaiha, za kuma a ƙara zuwa ga waɗannan ayoyin faɗan Allah maɗin saki: fa ainama tuwallu fa thamma wajhu Allah, ala ra'yi Ibn Abbas annaha mansukha biqawlihi fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wasu malaman ma in ka bibiya ka bibiya sai ka ga ayoyin mansukha din duk ba su biyar ba, wasu su ce maka bakwai hakan, domin akwai ka'ida: la yathbutu naskhu ma'a al-ihtimal. Duk inda ya yiwu a kawo wani fassara, to ba za mu yadda mu fassara ayan nan cewa an shafe ta ba. Misali, wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, duk inda kuka fuskanta in za ka yi sallah, sai Allah madaukakin sarki ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga nan wasu maluman suka ce ai wannan ayar fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram ta shafa ayan nan ta farko. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? Sun faɗa, gashi ne yanzu nan muka karanta. To amma wasu maluman sai su ce babu nasakh a nan, suke wancan ayan nan ta farko tana magana ne game da matafiyi a sallarsa ta nafila ya fuskanci duk inda ya so. Eh, wa huwa rakibun ma, ko da yana ya fuskanci inda ya so, yana kan abin hawansa haka, yana kan abin hawansa, aina ma tawajjahat bi. To kaga an samu ihtimali ko ba sama ba?
Saboda haka sai su ce babu nasakh a wannan aya. Haka nan misali inda za ka ɗauko ayar wasiyya, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan lil wasiyyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan. Maluma da dama suna cewa wannan ayar an shafe ta, ko suna cewa an shafe ta da ayoyin raban gado, da ayoyin raban gado hakan. Wasu maluma suka ce a wannan ayar ba a shafe ta ba domin akwai ihtimali. Menene wannan ihtimalin? Suka ce saboda akwai yiwuwar walidaini da aqrabinan nan suna daga cikin waɗanda ba su da gado. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidain, ay ghayr al-muslimin, ghayr muslimain, wal aqrabina, waɗanda ba su da gadansa. Kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ma cewa yi la wasiyata liwal, to waɗannan ba su cikin gado. To saboda haka wasu malaman a wannan ayar ma sai su ce su fa ba su ga me ba, ba su ga nasakh ba. To shi yasa nan ya gaya mai ya ce su ɗin waɗannan ayoyin da Imam Suyuti yake ganin in ba su ba ma bai kamata a yi batun nasakh ba, to su ɗin ma akwai saɓani a cikin su hakan nan. To ala kulli hal ga maganar sa shi As-Suyuti, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yana cewa wa qad akthara an-nasu fil mansukh min adadi wa adkhalu fihi ayan laysa tanhasiru. Ce mutane sun yawaita wajen ayoyi waɗanda suke mansukhai, sun yawaita ƙirga ayoyi da yawa. Wa adkhalu fihi ayan laysa tanhasiru, sun shigar da ayoyin da bai ma kamata su shiga cikin su ba. Yace wa haka tahrira ayi la mazida laha 20 harraraha al-huzzaq wal kibar. Yace ga ayoyi 20 zan kawo maka wadda maluma suka yi bincike suka fitar da su hakan. Cewa suna ganin waɗannan su ne kaɗai ayoyi na nasku hakan. Su ɗin ba mun ambata cewa akwai mene saɓani dangane da wasunsu. Ya ce ayu tawajjuhi haithul mar'u kana, ayoyin da suke magana akan cewa ka fuskanci duk inda ka fuskanci, fa walli wajhaka shata wa haythu ma kuntum fawallu fa aina ma tuwallu fa aina ma tuwallu. Waɗannan ayoyin an ka duba ƙasa ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. To wannan ayar wasu maluman sun ce an shafe ta, ayar kuma da ta shafe ta ita ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Mun yi ishara zuwa ga saɓani ko cikinta. Yace na biyu gaba kuma wa in yusi li ahlihi inda al-mauti muhtadiru, cewa idan mutum mutuwa ta zo masa ya ba da wasiya, ita ma wannan an shafe ta da wace ayar? Da ayoyi da ke magana na rabon gado. Nan ma mun ce wasu malaman suka ce sam ba ta shafu ba, domin ta shafi iyayen da ba su da mene gado hakan, kuma la yathbutu an-naskhu ma al-ihtimal. Sai wa hurmatul akli ba'da wa hurmatul akli ba'da an-nawmi ma'a rafathin, cewa aya da ta zo take magana game da cewa an haramta cin abinci, an haramta mene cin abinci bacin mutum yayi bacci. Mun yi wannan maganar ita ma ko Allah ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba al, kamar yadda aka wajibta wa waɗanda suka gabace ku. To dama haka suke azumin su, in dare ba a cin, in suka yi bacci ba a wato ainihin ci hakan, ba kuma cin abinci. To Allah madaukakin sarki ce yanzu uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, sai Allah madaukakin sarki ya shafe wannan ayar hakan. Qala wa fidyatin limutiqi as-sawmi mushtahiru. Wa fidya ita kuma ayan nan, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa 'ala alladhina yutiqunahu, ga waɗanda za su iya yin azumin a wannan lokacin kuma ba su so, to sai su yi mene? Sai su ciyar da wato ainihin miskinai. To maluma suka ce, wasu suka ce an shafa wannan ayar da faɗin Allah maɗaukakin sarki, faman shahida minkum ash-shahara falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wasu ma suka ce san ba a shafe ta ba.
Wa alladhina yutawwiqunahu, waɗanda suke yin azumin da ƙyar da ƙyar, kamar masu shekaru da shekarunsu ya tura hakan, suka ce da su wannan ayat take, maimakon azumi sai su mene? Sai su ciyar, shi ke. To shi yasa hatta a wannan ɗin ma zaka tarar da akwai khilafat. Akwai maluman da sun yi rubutun sun karkare, ayoyi biyar kawai suka fitar, suka ce a waɗannan za mu iya cewa akwai nashu, a sauran ban mu iya cewa hakan nan. Qala wa haqqu taqwahu fi ma sahha fi athar, da faɗin Allah madin saki taqullah haqqa tuqatihi, kace ita ma an shafe ta da faɗin Allah madin saki fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha haqqa tuqatihi, ɗaya ayar kuma fattaqullaha mastata'tum, ita ma ba a sallama ba. Ta ma wasu maluman ba su sallama an musu a fahimtar su, ai mastata'tum haqqa tuqatihi, iya iyawarka yadda ya kamata. To ala kulli hal, qala wa fil haram qitalun lil ula kafaru, da yaƙi a cikin al-ashhurul hurum, kamar yadda ya zo faɗin Allah madaukakin sarki yas'alunaka 'ani ash-shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Suka ce wannan ayar an shafe ta da faɗinsa wa qatilul mushrikina kaffa, ma'ana kafa duk inda suke, kama yuqatilunakum kaffa, in dai suka taɓa ku kenan. Qala wal i'tidadu bi hawlin ma wasiyatiha, da kuma yin idda tsawon idda shekara guda, yana ishara zuwa ga ayar da muka karanta wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, cewa an shafa wannan ayar da faɗan Allah madaukakin sarki wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Qala wa ayyu dana hadithun nafsi wal fikr, da kuma ayar da ke nuna cewa Allah zai mana hisabi, zai kama mu game da zancen zuci, zance da mutum yake yi cikin zuciyarsa. Faɗin Allah madaukakin sarki wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ko ku bayyana abin da kuka sa a zuci ko kada ku bayyana, Allah zai muku hisabi da shi. To sai Allah ya shafa wannan da faɗin sa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da aka saukar da wannan ayar, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ga abin fa yana da tsanani, suka dai ce sun yi imani da Allah madaukakin sarki, suka jaddada imaninsu. Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai Allah ya saukar da ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ya fi musu zancen zuci. Wannan shine ayar da malam ya mana ishara a wannan gurin. Ya ce wal hilfu, da aya ta ƙulla wato ainihin abokantaka. Da can sukan ƙulla abokantaka da ta taimakekeniya, a dalilin wannan ma har sai su gaji juna, har su ci gado hakan. Allah madaukakin sarki yana cewa wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. To maluma suka ce wannan ta shafe wancan wallazina aqadat aymanukum. Sai wal habsu lizani, da tsara mazinata. Allah madaukakin sarki na cewa cikin Alƙur'ani mai girma fa'amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Suka ce to wannan ya shafe wancan. Wasu maluman za su ce daman wancan ai mughayyan bi ghaya, dama Allah ya ce zuwa wani lokaci, aw yaj'al Allahu lahunna sabila. To da ayar ma ta sauka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila.
Albikru bilbikri jaldu mi'atin. Qala wa tarku uli kufrin, wa tarku uli kufrin, ma'ana yi wa kafirai hukunci in suka zo gare ka. Da an baiwa manzo sallallahu alaihi wasallama zaɓi, fahkum bainahum aw a'rid anhum. Haka Allah madaukakin sarki ya ce da shi, fahkum bainahum aw a'rid anhum. Suka zo ka musu hukunci, in ka so ka musu, in ka so kuma kada kai. To sai Allah ya shafa wannan zaɓin, ya ce fahkum bainahum wa ani hukum bainahum bima anzalallah. In suka zo neman hukunci gurinka, ka musu hukunci da abin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar hakan. Wa ishaduhum, da kafa su riƙe tsayar da su shaidu. Musulmai sun yi tafiya wani guri ko wani abu ya faru, aka buƙaci shaidu, babu sai waɗannan ɗin, to a riƙe su shaidu. To shi ma wannan wasu maluman suka ce an shafe shi, faɗan Allah maɗaukakin sarki, au akharani min ghairikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatu al-maut tahbisunahuma min ba'di as-salah. Suka ce an shafa wannan da faɗan Allah maɗaukakin sarki, wa ashhidu dhawai adlin minkum, dhawai adlin minkum, ku kafa hujja da ku tsaida masu adalci daga cikinku su zama su ne shaidu, su ne shaidu. Kuma wal adlu daman man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil aghlab as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'ati al insani. Wanda zaka tarar babu wannan ga kahiri, kaga shi zina a gurinsa daidai ne, shan giya daidai ne, cin riba daidai ne. To in aka ce mutum adili kuma a mafhumin musulunci, yajtanibul kaba'ira, duk manya-manyan laifukan nan guje musu ma yake yi. Wa yattaqi fil aghlabi as-sagha'ira, to da yawa kuma yana taka tsantsan da ƙananan ma bai sakewa da su. Wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'ati al-insani, da abin da aka halalta amma dai abu ne mai zubar da mutunci na mutum hakan nan. To wannan shi ma duk ana wannan shine dai abin da ake nufi da adal. Qala ya ce na gaba kuma ya ce wasabru, da ayar da ta zo ku yi haƙuri, ku yi haƙuri game da wato ainihin kafirai. Ɗaya zai iya fuskantar kusan guda nawa? 10. Allah nuna mana mu yi haƙuri, a yi wannan haƙurin. Daga bisani Allah maɗaukin sarki ya ce, Allah maɗaukin sarki ya san akwai rauni tattare da ku hakan nan, sai ya rage wannan. Allah ya ce iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan akwai 20 daga cikin ku masu haƙuri, za su sami rinjaye akan 200. Ma'ana su yi haƙuri su fuskanci wannan adadin. Daga baya Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa iyyakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirina. Sai Allah madaukakin sarki ya yi sassauci game da wannan. Hakan nan Allah ya ce wan nafaru, wan nafaru, malam ya gaya mana ce da aya da ke magana game da a fito gabaki ɗaya in manzo sallallahu alaihi wasallam zai tafi gogayya da waɗanda suka takale shi suka yi tsokana hakan nan. Allah ce infiru khifafan wa thiqala wa jahidu fi sabilillah. Cikin wata ayar sai Allah ya soke wannan, ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara. Allah madin sarki ya ce wasu za su fita, wasu kuma za su iya tsayawa hakan. Wa man'u aqdin lizanin aw lizaniyatin, da hana ɗaura aure da aka yi wa mazinaciya. Mace tana kan ganiyar zinanta ba ta tuba ba, a ɗaura mata aure. Allah ya ce azzani la yankihu, azzaniyatu la yankihu, wazaniyatu la yankihuwa illa zani aw mushrik. A ƙarshe Allah ya ce wa hurrima dhalika 'alal mu'minina, an haramta wannan ga mu'minai. To nan sai wasu malaman suke cewa wannan ayar ai an shafe ta. Me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce wa ankihul ayama, ayama duk wadda bai da mata namiji, ayama duk wacce ba ta da miji mace, sun shiga cikin ayama. Sai Allah ya ce wasalihin min ibadikum, bayan ku kuma waɗanda suka cancanta. To wannan yasa wasu maluman suke ganin cewa za a iya yin wannan.
Amma wasu suna ganin cewa stay da sharaɗin in ta tuba hakan nan, in ba ta tuba ba akwai iskali, akwai matsala, domin akwai barazana ma wa 'ya'yan mutum, ko ba barazana? Akwai mai girman gaske, har shi garan kansa ma wata ba ta tuba ba da auren sai ka ga tana ta abin da ta ga dama, ta janyo wannan gidan ko ta bi wannan wani gurin, ko 'ya'yanta ma duk ta musu irin wani, ba ta damu da wannan harkar ba hakan nan ba, to zai zama abu ne mai hatsarin gaske. Qala wa ma 'ala al-mustafa fi al-aqd muhtadar, yana nuni zuwa ga aya da take cewa la yahillu laka nisa'u min ba'du, sai kuma wannan ayar da ta shafe ta, faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa inna ahlalna laka azwajaka, cewa Allah madaukakin sarki ya halalta wa manzo sallallahu alaihi wasallam azwaj nasa, ya ambaci waɗanda Allah madaukakin sarki ya halalta wa manzo, har ya ce da ma matar da ta bayar da kanta kyauta wa manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya aure ta hakan nan. Sai wa daf'u mahrin liman ja'at, da aya da ta yi magana cewa wacce ta taho ta a bata wato ainihin a bada mahar ɗinta, a bada wato ainihin sadaki nata. Allah madaukakin sarki yana cewa fa'atul ladina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, mithla ma anfaqu, matar da tana tare da mijinta musulmi ta gudu ta koma gurin waɗanda ba musulman ba, Allah ce to a bata a ba wa mijintan, a bata mene, fa'atul ladina zahabat azwajuhum mithl ma anfaqu, abinda suka kashe a ba su hakan, a ba su gwargwadon wannan. Wasu maluma suka ce ai wannan an soke wannan hakan nan, cewa wato ainihin dawo da ita za a yi da ayatu saif, cewa ya kasu za a yi a ce da su su dawo da ita hakan nan, ba wannan hukuncin za a yi ba. Sai abu na gaba ya ce wa ayatu najwahu, da ayan nan da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu idza najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ce an shafe ta da faɗan Allah madaukakin sarki a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, yace zuwa faɗan Allah madaukakin sarki idh lam taf'alu wa taba Allahu alaikum, cewa wannan ayat ta shafe wancan ayar. Duk Imam Suyuti yana gaya mana waɗannan suna daga cikin ayoyi da yake ganin cewa an shafe su. Kadhaka qiyamul laili mustataru, da ayar da ke nuna wajibcin qiyamu al-layl, da ayar da take nuna wajibcin qiyamul laili hakan nan, cewa ita ma wannan ayar an shafe ta, yana nuni zuwa ga faɗin Allah qumil laila illa qalila, da faɗinsa faqra'u ma tayassara min alquran, da faɗinsa kuma faqra'u ma tayassara minhu, wa zida ayatul istidhani min malakat, da kuma ayar neman izini liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Yace wal asahhu fiha adamun nasakh. Wannan Imam ash-Shanqiti shi ya hada wannan, shi ya wannan hashiyar, Muhammad al-Amin ash-Shanqiti, Allah madin sarki masa rahama, mai Adwa'ul Bayan, yace abin da yake tabbata dangane da wannan ayar shine cewa ba a shafa hukuncinta ba, lakin nasa lakin tasahala nasu bil amal biha, mutane ne suke sassauci wajen yin aiki da ita hakan nan. Wa ayatul qismatil fudla liman hadaru, da aya tara bangado, wa idha hadara al qismata ulul qurba wal yatama farzuquhum minhu, cewa idan wato ainihin dangi suka zo gurin rabon gado da marayu suka zo gurin rabon gado da miskinai suka zo, to a ba su wani abu daga cikin wannan. Farzuquhum, a ba su wani abu, farzuquhum, a ba su wani abu. To waye zai ba su? Magadan za su ba su ko masu rabon za su ba su? Magadan in ƙanana ne ana iya bayarwa a madadin su, ko kuwa wa zai yi wannan? Wasu maluma suka ce wannan ayar an shafe ta saboda Allah ya bayyana duk inda rabon gado gabaki ɗaya Allah ya gama shi, yadda za a raba kuɗin gabaki ɗaya, babu ko wani kaso da Allah ya barwa waɗannan yatamin da masakin. Sai ya zama na cewa umarni ne wadda dai mutum in ya karɓi gadon sai ya ga zai ba su, sai ya ba su hakan. To ala kulli hal maluma na magana game da wannan wato ayar ita ma hakan nan, da wannan Imamu Suyuti ya ƙarshe magana game da waɗannan ayoyin.
Ya ce wa hadhihi al-ayat allati dhakaraha as-Suyuti rahimahullah ikhtalafa al-ulama fi ba'dha bal fi julliha, wa ilayka jadwal bi bayan yubayyin laka ara ba'd man kataba fi hadha al-fan wa atala an-nafas fihi wa am'ana an-nazara fihi. Wannan jadwal ne na kuma wasu ayoyi da dama da aka kawo maganar nasu cikin su hakan nan, ba za mu karanta shi ba, kawai ishara ne. Mutum zai duba zai ga maluman da suka yadda cewa ayar an shafe da wanda suke cewa ba a shafe ba hakan nan. Sai kuma kammalawa a ƙarshe.
Akwai misalin naskhin nasikh, misalu naskhin nasikh.
Misalu naskhin nasikhi shine kamar abinda muka karanta a baya, ashru raba'atin yuharrimna, sai nusikhna bi khamsi rada'atin yuharrimna, shi ma khamsu rada'atin yuharrimna shi ma aka wato ainihin shafe shi hakan. Hakan nan naskhun nasikhi alal misali kuma hakan nan qumil laila illa qalila, sai aka yi masa nasikh faqra'u ma tayassara min alquran, aka ƙara faqra'u ma tayassara minhu, aka masa kuma nasikh in ji wasu maluman da as-salawatul khams. To wannan da wannan dai muka kawo ƙarshen wannan takaddar. Allah madaukakin sarki ya datar da mu abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure cikin sa Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin insha Allah.
Alhamdulillah, mun gode wa Dr. Sheikh Dr. Muhammad Munir Ilyas, wanda abinda malam ya gabatar mana a yau akwai fa'ida. Na kan Allah Maɗaukaki ya samu fahimta.
Amin insha Allah.
Ina godiya ga shi malam da zuwa da ya yi daga Jos, wannan shi ne kusa.